Abokina ne kai, tamkar ɗan uwana ne kai, in kayo tunani yadda kake yi.
Daga wajen ta kake ko?
Aisha, daga cikin dalilan da ya sa na auro ki, ɗaya shine ina ganin ke ce matar da ta fahimci ni, za mu zauna lafiya da ita kuma har abada. Sannan kowane uzuri ne ya taso min, kuma a kowane lokaci ke mai iya fahimta wannan uzurin ne. Amma wannan karan ne mamakin yadda aka yi kika sawa idan ki toka. Gaba ɗaya ki kasa fahimtar yadda al'amarin nan yake. Kike min na fahimta kamar yadda wasu za su yi min kallon haka.
Ba fahimtar ka ce ban yi ba, ba kuma uzuri ne na kasa yi maka ba. Illa na lura ka ɗauki hanyar karya martabar gidanka da zuri'arka ne. Ka sani cewa mutuncinka yana da matuƙar muhimmanci a gare ni da zuri'arka baki ɗaya. Idan kai baka da buƙatarsa, to ni ina da buƙatarsa, kuma ba zan taɓa barin ka aikata abin da har 'ya'yanmu za a yi musu gorinsa ba a nan gaba. Ta yaya za ka makance ka je neman auren matar da matarka ita ce abokiyar shawararta a lokacin tana gidan amininka? Buhari, ta yaya macen da muke faɗi tashi ni da kai mu ga cewa ta zauna lafiya a ɗakin mijinta, amma sai yanzu ka dawo ka shiga jerin zaurawanta?
Amma Aisha, kin manta da cewa
Dakata, dakata Buhari. Na dai san kawai abin da kake so ka ce mun kawai shine addini ya halasta maka ka auri tsohuwar matar abokinka. To amma kar ka manta, addininmu ya koyar da mu yakana da kawaici, kuma ya hore mu da mu kaucewa abin da zai haddasar da gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Me yasa ka dage akan lallai sai ka mayar da babban amininka ya zama babban maƙiyinka?
Aisha, wani abu da ya kamata ki gane shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bayan Zaidu ya sake ta. Bayan kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi Zaidu a matsayin ɗa.
Kai kuma ka mance da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya wa'azantar da mu akan cewa zunubi shine abin da zuciya ta kasa natsuwa da shi. Kai kanka ka san cewa zuciyarka bata natsu da abin da kake son ka aikata ba.
Kinga, ni fa na san abin da yake damun ki ba komai ba ne illa.
Bari in ƙarasa maka abin da kake so ka ce. So kake ka ce kishi nake damuna ko? Iyakar zancen kenan. To bari ka ji, na yarda kuma na amince. Ka je ka auro kowace irin mace ce wacce zuciyarka take da muradi. Amma wallahi banda tsohuwar matar abokinka Ibrahim. Kaga kenan idan har kishi ne ke damuna, to zan nemi in hana ka aure ne kwata-kwata. Amma ba haka ba ne. Ni so nake na sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kaina a matsayina na abokiyar zamanka idan na ga ka kauce hanya. Domin a yanzu ka zama tamkar makaho, ni kuma 'yar jagora.
Kinga, kada kishi ya ɗauke ki ki aikata abin da ki zo ki naɗa mara gaba.
Tabbas zuciyarka ta fara tattaunawa da Iblis idan har baka fahimci inda na dosa ba.
Ki iya bakinki, sannan kuma ki riƙa sanya mai linzami lokacin da ke magana da mijinki.
Buɗe fuskar ki zaki. Tunda ba wasu baki ba ne a nan, da zaki ce kina jin nauyin mu. Ni ne dai Ibrahim mijinki. Sai kuma babban abokina kuma babban aminina, wanda saboda alaƙata da shi da yadda da amincewa, shi kaɗai na amince na lamunce ya rako ni har ɗaki domin sayan bakinki. Buhari. Mala ai sai mana addu'a.
To, sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah Alhaqqu Ar-Razzaqu Ar-Rahmanu Ar-Rahim ya kaɗe duk wata fitina. Ubangiji Allah sa wannan aure an yi shi kenan. Ubangiji Allah ya sa a samu tarin zuri'a a wannan aure. Yanzu dai shawara ina ke so in baku a matsayina na amininka. Wato ku kasance masu fahimtar juna. Magana farko kenan. Sannan na biyu kuma ku riƙa yi wa juna kyakkyawar fahimta da kuma kyakkyawar zato. Ubangiji Allah ya azurta ku da zuri'a ɗaya ba.
Amin. Allah ya saka da alheri.
To ni na ga zan baku. Zan wuce.
Da wuri haka?
A to ai.
To.
Bismillah. To amarya. Sai dai kan girkin aure.
Ina zuwa bari in ɗan raka.
A kwata. Yau rana ka ce kai zaman ka ba sai ka biyo ni ba.
To ko da dai zan zauna, wa zai kullun gida? Ya kamata in yi ka kullun ka.
Eh, da wannan da wannan kuma.
Haka ne. Wato dama haka ɗan adam yake da cin amana.
Ni abokina ni ba zan ci amana ba, in ana da rafi da uwa ake kuma ba zan maka illa ba.
Hello? Bilkisu? Wai me kika yanke ni akan wannan al'amari? To ni da gaskiya ina har yanzu ina kan bakana. Komai rintsi sai na aure ki. Kada mu bari maganar mutanen duniya ya rikita mana shirin. Kin ji ko? Lafiya.
Kada ka manta, kai ne ka bani wannan labarin da bakinka.
Bilkisu, ga abokina nan Ibrahim. Ina so wato ki shimfiɗa kyakkyawa, ki mishi masauki mai kyau a cikin zuciyarki. Kin ji ko? Idan kuma akwai matsala tun wuri gaskiya wani kin sanar da mu. Saboda ba mu zo gurinki ba tukuna sai da muka tunkari mahaifiyarki, na kuma turo matata ta zo ta yi magana da ki. Sannan muka zo mu ji amincewarki, domin amincewarki ita ce kan gaba. Idan kuma kin san akwai matsala, ki sanar da mu tun wuri in akwai wanda ya yi nisa a cikin zuciyarki.
Kamar ta sanar da mu, in ma da wani a cikin zuciyarta ta zare shi ta cusa mu a ciki.
Dan son zuciya.
Ni ba na kula kowa, zuciyata a wanke take tsaf.
Ka ji batu. Shikenan tunda kin ce haka, Allah ya tabbatar da alheri. Amin.
Amin.
Kai ne ka fara gabatar da shi gare ta. Kuma kai ne ka fara tura ni nema Ibrahim kamfen bayan dawowarka daga wurin mahaifiyarta. To in ba haka ba wani irin abun kunya ne kake neman janyo mana da har zaka koma ka so ta?
Ke kuma kin manta abubuwan da suka faru bayan an yi auren?
Na gaji da zama a gidan nan. Ban taɓa tunanin cewa haka rayuwar aure take ba. Aisha, Ibrahim ya fita daga cikin raina kwata-kwata. Ki dubi yadda mijinki yake kula da ke. Ni kuwa fa.
Bilkisu haƙuri ake yi.
Kina nufin ba ni da haƙuri?
Bilkisu, duk wanda ya zauna da ke ya san kina da matuƙar haƙuri da juriya.
To kenan ba ƙaramin cuta Ibrahim ne.
Ba ki kika bani wannan labarin da kanki ba?
Ni ce, amma ai.
Kin ga. Me yasa zaki yarda da wani sashi na labari amma kuma ki amincewa da wani ɓangaren nashi?
Ai wannan labarin da ka bani baya nufin zaka iya auren matar abokinka bayan ya sake ta.
Ko?
Ƙwarai ko.
Ba za ki taɓa ganewa.
Bilkisu, na aiko miki da kuɗi, kin ƙi karɓa, me dalili?
Idan da dan kuɗi ake aure, babu abin da zai sa in rabu da Buhari in da gidanka.
Na san haka, amma na yi haka ne saboda ina son ki fahimci yadda na zaƙo na damu da ki koma ɗakinki, ki dawo gidana, ki yi haƙuri.
Ibrahim, ina so ka riƙa tuna cewa ni mutum ce mai alƙawari tamkar tantabara. Ba na sauyawa tamkar wahainiya. Ka riga ka san ba haka halina yake ba, ta yiwu da baka aure ni ba tun farko.
Na san haka.
Don haka, babu wani dalili da zai sanya saba alƙawarina na komawa gidanka, ko da ko aurena da Buhari bai yiwu ba. Saboda wannan dalili, ina mai baka shawara da ka ɗauki kuɗinka ka je ka yi abin da za su amfane ka da su, domin ni ba za su ƙara mun komai ba.
Bilkisu, abin da nake so da ke, ki karɓi kuɗin nan, ki dubi girman Allah. Ko da ma za ki wani auren, kar ki sake ki auri Buhari, ki rabu da shi. Ni in kika yi min haka, kin taimake ni. Kuma abin da ya sa nake son ki koma gidana, ki haƙura da komai, so nake mu sake gina sabuwar rayuwa. Haba.
Hukunci ba a hannunka yake ba. A hannuna yake, saboda haka zuba min ido, ka ga irin hukuncin da zan zaɓar wa kaina a nan gaba kaɗan. Saboda haka ka tafi da kuɗinka, ba za su amfani da komai ba.
Duk shakuwa da abota ban ga irin ya tawa da kai ba, amma tashi guda ka canza min ban so haka nan ba. Duk musulmi in yayi afuwa haka bai zama to kaskanci ba. Na jinjina wa rashin ma'ata da ba zan ɗebe kewa ba.
Allah shiga malam. Na zo wajenka ne akan matsalar take faruwa tsakanina da abokina Buhari, shi da matata. Kuma ina da kyakkyawan zaton kai ne mutum na ƙarshe wanda za ka yi min maganin wannan matsala tun kafin ɗau mummunan mataki.
Wani rashin fahimta ne kuma ke faruwa tsakanin kai da Buhari?
Ya sa matata duk ya burkita mata tunani, ya kau mata da hankali, na kasa gane ma ina suka sa gaba. Kuma na duk hanyar da zan bi na bi, amma malam yanda ka san busa nake musu. To ina son ya bar min matata dan ina son in mai da ita ɗakin.
A'a, ai ba sai an kai ga haka ba. Tunda dai ka zo da wannan matsala gare ni, to insha Allah ta zo ƙarshe. Zan sa a aiki a kira min shi Buhari. Allah ba shi in ji me ke faruwa, kuma in ba shi shawarwari, in mashi nasiha. In ya so daga baya ka dawo ka ji yadda muka yi.
Ai malam, sa'a ya ci, Allah ya ji kan Hajiya ta rasu babu shi. Da Hajiya tana da rai, ina zuwa in na gaya mata tuni zai ya isa ma ya tsallake abin ta sa. Wallahi sai akan wannan abin zan aikata ɗanyen aiki, ɗanyen aiki wallahi zan aikata.
Ni yanzu abin da zan roƙe ka, ka je ka ƙara da haƙuri, kuma ka ci gaba da addu'a. Domin shi sha'anin aure da ka gani al'amari ne na Allah. Duk abin da Allah ya tsara, to ba wanda ya isa ya canza shi. Ka je ka ci gaba da addu'a, in ya so shi zan gan shi, ni ma zan taimaka da addu'a. Ka nemi zaɓin Allah daga kai har ita, Allah ya muku zaɓi mafi alheri.
Zaɓi malam? Ai malam, idan na bar wa Allah zaɓi, shi fa ba zai amfane shi da komai ba. Amma ni zaɓi na da nake so matata ta koma ɗakina. Domin idan Allah ya bani da zaɓi na, shi ba zai amfane shi da komai ba kuma ba zai rage shi da komai ba. Dan haka ni zaɓi na shi nake so. Saboda zaɓin Allah zai iya yin abin da mu tunaninmu ba a nan yake ba, domin zai iya kashe mu gaba ɗaya. To kuma malam in ya kashe mu, ta yiwu a can ya damun da ita ɗaki na. To ni tudu biyu nake so in ci, in ci a nan malam, kuma in naje can in ci. Dan haka shi yasa nake roƙonka arziki ka taya ni da addu'a.
Zaɓi na ya tabbata, amma ka taimake ni da addu'a wajen Ubangiji. Allah ya zaɓi na albarka.
To ina Ibrahim?
Gani.
Kada ka yarda Allah ya barka da kanka. So ka nemi yardan Allah a cikin lamarin nan. Kamar dai inda na baka shawara a baya, ka je ka kara da haƙuri kuma ka ci gaba da addu'a a cikin lamarin nan. Shi kuma zan gan shi, duk abin da ya kamata in mushi cikin na nasiha da shawarwari zan bashi. Kai ma ka je ka kara da haƙuri, amma kada ka yarda Allah ya barka da kanka.
Ai tagumi bai kamata da kai ba. Kamata yi kai maganin abin da ke sanya ka tagumi.
Kamar ya kenan?
Matar amininka kuma ƙawar matarka da kake son ka aura. Wallahi alƙudrat ba za ta taɓa saɓuwa ba. Kai da kwanciyar hankali kuwa har abada wallahi kullum sai tunani.
Kiran na gabara me zaki iya yi? Ke har kin isa ki hana ni abin da Allah ya halatta mu? Wace ce ke? Hell with you.
To shikenan na ji ban isa ba, amma duniya ce ta isha kowa riga da wando, kuma wallahi ba zan yi kishi da ƙawata ba.
Me kike nufi kenan?
Abin da kunnen ka ya je maka shi nake nufi.
Bilkisu, wai me ake cikin magana ku ne da ke da Buhari?
Ni kaina na rasa abin yi. Ina son aure Buhari, sai dai ƙarfin alaƙarsa da Ibrahim tana kashe min gwiwa ƙwarai da gaske. Har nakan samu ɗimuwa a cikin tunanina.
Gaskiya ne abin da kika ce, amma kuma in aka yi la'akari da rigingimun da aka shiga, sai a ɗauka wannan ba komai ba ne.
Ni ma kaina wani sa'in ina samun irin wannan tunanin. Illa dai kawai na san idan na auri Buhari, ƙiyayya za ta dawwama tsakanin mijina da Ibrahim. Kuma sannan ba mu san wani irin mataki zai ɗauka a nan gaba ba.
Gaskiya ne abubuwan da kika hiɗi, amma in aka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa yanzu da abubuwan da suka faru, za a ɗauka ba komai ba ne da ke auri Buhari. Domin a yanzu ya fi kowa dacewa da rayuwarki.
Bayan haka, ina hango yadda Aisha za ta ji idan ta samu labarin cewa zan auri mijinta.
Kina da labarin halin da suke ciki ne da Aisha?
Amma dai a lokacin da maganar mu ta faru, ni kaina sai da na yi magana a kanta. Yanzu Buhari, ba ka fargabar yadda Aisha za ta kalli lamarin nan?
Haba, ai ba matsala. Saboda a maimakon a ce an je an auro wata wacce bata sani ba, wanda ke da yake kun san juna kuma sannan kun saba da juna. Ko ba haka al'amarin yake ba?
Ka san fa shi kishi yana iya canza mace.
Amma ba tsakaninki da Aisha ba.
Amma ka gaya mata ne?
Kwarai kuwa na sanar da ita. Kuma ba abin da ta ce illa ƙwarin gwiwa da ta ƙara bani, sai kuma addu'a da ta yi Allah ya tabbatar da alheri akan al'amarin.
To, amin amin. To kin ji abin da ya faɗa da bakinsa.
Amma gaskiya ina jujjuya al'amarin nan. Allah ya sa gaskiya ne abin da ya gaya miki. Saboda kin san namiji domin biyan bukatarsa komai yana iya gaya miki.
To, Baba, ko kina ganin kawai in haƙura da auren Buhari?
Ban ci ba. Ina da jujjuya al'amarin ne.
Ke wace irin shashasha ce 'yar ƙauye?
Samfarori ne na kawo miki masu sauƙin kuɗi ki zaɓa saboda na ga sallah ta karatu.
To kin san menene? Ki bari idan ya dawo sai in sanar da shi ko?
To shikenan, amma gan ma ki zaɓi kalolin da kike so saboda kar a zaɓi.
To shikenan, ai sai ki taya ni zaɓa ke ma.
Allah. Akwai wata kalo ɗin da tun da na ɗauko na san za ta yi miki.
Wannan ko?
Kike ne sai ki haɗa da wani ba. Size ɗinki ne ai ko? Bara ki gani.
Kin ga ya min daidai?
Kin gani? Ai na san kalan da za ta yi miki.
Ga dai kamar haka ko? To, ga kayayyakin sallah da Aisha matar Buhari ta kawo. Na zaɓi atamfa guda uku da kuma takalmi guda biyu. Amma yanzu ga shi nan na kawo a ciki ko da guda biyu ne sai ka zaɓo min da kanka.
Kuma nawa nawa?
Atamfan 5,000 5,000 ne, takalmin kuma 2,000.
Ko 5,000 5,000? Haba, biki. Wannan ai wannan ɓannar dukiya ce. Kamar ke a sai miki atamfar 5,000, takalmin 2,000 kina taka?
To, me yasa kafin in zo gidanka ka sa min kayayyaki masu tsada a cikin kayan lefe na?
Kin ji, ke ma ai lefe kika ce. Ai lefen aka yi wa.
To, amma kai me yasa kake sa kaya masu tsada? Ni kuma baka so ka siya min ko da kayan 5,000 ne. Kana ganin kamar ɓarnar dukiyarka ne.
Haka ne. Sai yanzu na fahimce ki, kina so ki riƙa haɗa kanki da ni ko? To ya kamata ki fahimce ni. Ni fa businessman ne. Ina harkoki, ina shiga jama'a daban-daban. Kuma yanzu mutane ba komai suke kallo ba. Me kasa kuma a me kazo. Shi suke duba. Wannan shine abin da yasa nake sa kaya masu tsada domin in an kira ni in iya ansawa. Ke kuma ina kike zuwa? Daga gida fa sai ɗaki, ba inda kike zuwa. Yau za a zo a ɓata dukiya a kanki, a sai miki kayayyaki masu tsada. To, da kike so a sai miki kaya a tamfar 5,000, an sai miki a tamfar 5,000, bayan kwana 2 nawa za ki dawo da shi? Wani business kike yi wanda kike buƙatar a kashe miki kuɗi har ki dawo da riba?
Ƙanana waɗanda ba su kai waɗannan ɗin ba.
Haba, haba Bilkisu, ya za a yi siyo miki ƙanana kuma?
Kin san menene, daman already ya riga ya siyo ne, shi yasa.
To ai ba komai, ba rabona ba ne.
Allah sarki, dan Allah ki haƙuri fa.
Haba. A wannan ba kuma Bilkisu, ai ana tare.
Abin da ya sa ni kira ku na tara ku a gabana a matsayin ku na almajirai wanda kuka daɗe kuna ɗaukan karatu a gare ni. To Ibrahim ya kawo kukan shi gare ni, kai Buhari. To wannan shi yasa na ga ya kamata in haɗa ku gaba ki ɗaya a wuri guda. Bai kamata in yi magana da kai daban ba a gaban shi ba, don a samu masala'a kuma a warware matsala yanzu. Don haka a yanzu kai Ibrahim kai ne mai ƙara, ga Buhari a gabana. Ina so ku dubi girman Allah da ilimin da kuka samu a gabana, ku gaya min gaskiya me ke faruwa tsakaninku.
Malam, kamar yadda na gaya maka, ni bukatata Buhari ya rabu da matata, saboda a matsayinsa na abokina a da, ina ganin wannan abin da ya ɗauko yi min cin mutunci na ne da yi min zagon ƙasa, kuma ba wanda ya san sirri na algata malam kamar wannan bawan Allah. Bai kamata ya min haka ba.
Buhari, kai ka ji kukansa.
Ana gafata malam, har yanzu abokina yake. Sannan kuma ita fa wannan matar ba matar shi bace, matar shi ce a da, ba yanzu ba. Kuma ina so dan Allah, Allah gafata malam, ka duba kuma ka sanar da mu idan akwai wata fatawa da ta haramta wannan auren tsakanina da ita. Ni kuma na tabbatar da cewa da daƙiƙa ɗaya ba zan ƙara yi ina zaune tare da ita ba idan har Allah ya haramta wannan auren namu a wani guri.
Gaskiya ne Buhari, babu inda haramci ko kaɗan ya shiga tsakanin tsohuwar matan abokinka da kai na ka aure ta. Babu haramci ko kaɗan a ciki, illa kawai shi kawai zai iya hanawa ka aure ta.
To algafata malam, Allah ya halasta, sannan wani kuma ya ƙoƙarin hana ni sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, babu wata hujja ta shari'a akan wannan, domin har ayan Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya sauka ma manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai auri Zainab binta Jahsh. Ita Zainab binta Jahsh tsohuwar matan Zaid ne ibn Sabit. Zainab ibn Sabit wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi a matsayin ɗa, kuma a ƙarshe ya zama babban sakatare a fadan majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar mu manzo da aya yake gaya masa dan me zai haramta ma kansa abin da Allah ya halasta masa. So don haka ku sani, malamai na cewa wannan aya ta sauka ne dan rana irin ta yau don warware matsala irin wannan da ya auku tsakaninku. So kun ga wannan abu an yi shi tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abin da Allah ya saukar ma manzo to ana so ne ya biyo har ya zuwa kanmu, kai da ake magana a kanka da ku da ake magana a kanku yanzu. So ga abin da manzo yi wanda muke koyi da shi. To kun ga a nan ni a fahimta ta da ɗan ilimin da Allah ya bani, ba zan yi shishigin in yi katsalandan in hara wannan aure ko in haramta wannan aure ba, bayan a can baya Allah ya halatta ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimce ni Buhari? Kai Ibrahim, da Allah ina so ka ji tsoron Allah, ka gaya min menene dalilinka na cewa kai ba a yi maka adalci ba.
Wanda ya min adalci, kuma ni ɗin nan ni nake da abun faɗa akan wannan abu. Ina da tarin hujjoji masu yawa.
Ina sauraron ka.
Ni ma haka.
To.
Suya, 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 suya.
Kai mai nama?
Na?
Aje mana guda 10.
Aba Alhaji Ibrahim. Da iyalinka ka zo kana ciye-ciye akan titi. To ban ga an kunshe ba, ita kuma nawa za a kunshe mata tunda kai ka kunshe 10.
To Alhaji, kare da kuɗinsa ba sai ya sha lahula ba.
Amma dai zaka ci na gida an kaji.
Kai ma dai ka faɗa. Duk wani abu da ya kamata in bar mata a gida na bar mata. Kai.
Alhaji Hassan.
Je ka kewaye.
Gaskiya. Gaskiya Alhaji Ibrahim baka kyautawa.
Alhaji, za ka ci nama ka ci kawai kaji.
Sako sako sako.
Alhaji, kana jin daɗin ka.
Waya dai sai ka ce na sai guba ne na ga kowa. Bari.
Aka maka san ba wannan da
Gaba zafi.
Allah ya rufa mu asiri tona wa kaina.
To. Sanu ka.
A miƙo ma biyu mana.
Gaskiya matan mu na haƙuri. To, ya za su?
Kwana biyu kai saurin dawa.
Wallahi gida wato ai abin ne.
Ga abincin amma ba nama saboda baka bar kuɗin cefane ba, wannan ɗin ma da ƙyar na samu ne.
Wannan wace irin magana ce? Me yasa ba za ki ɗau waya ki buga min halin da ake ciki ba?
Babu kuɗi a wayata ne.
To gaskiya ni abincin na ya haramta a wajena. Abinci ba nama ba zan ci ba.
A kai haƙuri. Ai ba ya ci haka ai ba matsala.
A'a, ni fa tun da nace ba zan ci ba, ba fa zan ci abincin nan ba. Kai idan zaka ci gashi nan ba hana ka zan ba.
Amma gaskiya abokina, ba na ganin kana kyautawa kan abin da kake wa baiwa Allah nan. Bai dace ba.
Ai ka rabu da ita kawai. Ni solo biyancin nan nata shine kawai yake damuna.
To banda kai da abinka, ai kai zaka riga dora ta hanya. Yarinya ce fa karama.
Buhari kenan, da me zan ji? Da nemo abin da za mu ci mu sha? Kamar wannan zan tsaya ina tarbiyyantarwa? In za ta gyara ta gyara, in ba za ta gyara ba kawai ta ba wanda za su gyara waje.
A kaga abin duk bai kai ga haka ba. Kai haƙuri, za mu samu lokaci mu tattauna kan wannan magana. A yanzu dai mu ci abincin nan koya ne da Allah.
A ni ba zan ci ba. Zan bar da wasu.
Wato kin lura cewa tsakanin Bilkisu da Ibrahim akwai matsala, kuma gaskiya ne ina ganin bai kamata a ce an bar al'amarin haka ba. Ka gyara.
Yanzu kawai saboda na yi aure sai in takure a gida ba maganar wasu 'yan harkoki kawai saboda na auri Bilkisu. Shikenan ba wani maganar shaƙatawa in ci gaba da harkokina saboda na yi aure. Ko ni ba ni da iko in ƙara aure saboda kawai na auri Bilkisu.
Ba kai kuwa, waye ce ba za ka ƙara aure ba? Kana da ikon ƙara aure mana.
To ku zura mini ido kawai.
Eh to za mu zura ma ido. Amma a zahirin gaskiya irin waɗannan abubuwan na faruwa. Idan har muka zura maka ido, musamman ma ni, cewa za a yi ni ba aboki ba ne na ƙwarai. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu ranar gobe kiyama. Duk sai mana tambaya gani haka.
To kai ka haifan? Da za ka ci ranar lahira za a tsaye da kai ana ma hisabi a kaina?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga abu mara kyau ka gyara shi da hannunka. Idan ba za ka iya gyara da hannunka ba, ka gyara da bakinka. Idan ba za ka iya gyara da bakinka ba, ka gyara da zuciyarka, wanda shine mafi raunin imani. To ya za a yi in zuba ido in kalle ka bayan kuma zan iya jirkita al'amarinka?
Kaga Buhari, kai na fahimci fa kana ba mata muhimmanci. To bari in gaya ma, idan ka ci gaba da baiwa mace muhimmanci wata rana za ka yi nadama.
Ibrahim, ba ni na fifita mace ba, ba kuma ni na ce a bata muhimmanci ba. Addinin mu ne Islama ya umarce mu yi haka. Sannan kuma ba na tunanin cewa akwai wani abu da yake cikin koyarwa na addini wanda zai sa mutum ya nadama daga baya. Babu.
Ulama'u, tashi mu tafi.
Shikenan. Mu je.
Abokina ne kai tamkar ɗan uwana ne kai, in kayo tunani yadda kake yi ba halin kirki ba.
Ba a kaina aka fara ba. Na bawan Allah ma an musu. Ke yanzu me kika gani?
Ai babban matsalolin gidansa ma shine yadda baya wadatar da su da abubuwan da ya kamata. Kuma wani abun ban haushi, wai hatta a daidaita sahun nan idan za ta hau ba zai iya bata kuɗin hawa a daidaita sahu ba. Kaga kuwa ai lamari ya lalace.
Wai kina nufin baya kai sa unguwa da kanshi?
Wa, ai gani yake bata isa ba.
Ni kuma gaya min cewa ta cika kawo mai bukatu haka da kuma ƙorafe-ƙorafe. Me matsalar suke?
Ah, To ai ƙorafe ƙorafe ya zama dole, tunda ba wani sana'a take yi ba, ai dole gurin shi za ta je ta nema.
Yanzu mai abin yi? Saboda a zahirin gaskiya ba na so rayuwar yarinyar na shiga cikin wani hali sakamakon wani dalili wanda ke ƙirga kin sani.
Haka ne. Ni to ni gaskiya a gani na ya kamata a ɗan sama mata abin yi inda za ta ɗan ringa samun na kashewa. Kaga ko bai kawo ba, ba za ta dogara da nashi ba.
Kamar me ya kamata a ɗora ta kai kenan?
Jari ya kamata a bata.
Gaskiya kin yi tunani mai kyau. Ba damuwa, zan san me zan yi a kai.
Nabi.
Aisha mata Buhari ce ta kawo su.
A matsayin ne?
Wai Buhari ne ya ce a kawo min domin in yi.
Lafiya da rana haka?
Eh to, na zo ganka ne kamar abu ba tashi ne.
To, Allah ya sa lafiya.
Yanzu dan Allah Ibrahim, me yasa ka hana Bilkisu karɓar kuɗin da na tura Aisha ta kai mata?
Saboda ban ga dalilin da Bilkisu za ta riƙa zuwa neman taimako ba tare da sani na ba.
To yanzu wa ya gaya maka cewa ita ta zo neman taimako?
Haba Buhari, da hankali na fa, kuma ba wai wani abu nake buƙata ba illa fahimta.
Kaga, abin da ya kamata ka gane shi ne, ni tsayawa ne na nazari na ba da wannan taimakon da kyakkyawan niyya. Saboda ba don komai ba, in taimaka wajen magance wasu daga cikin matsalolin da ke cikin gidanka.
Kaga, da Allah Buhari, saurara ka ji. Magana ta gaskiya ba kana nema ka wuce gona da iri. Wannan abu da kake yi, kar ka ɗauka taimako ne, kana ingiza wuta ne, kana nema ka tunzura mana ita, kana so ka nuna mata cewar ni gajiyayye ne. Bayan kuma Allah ya sani, ita ma ta sani ba na cutarta. Ina yin iya bakin ƙoƙarina a kanta.
To banda kai da abinka. Bilkisu ko ba kai ta aura ba ko wani ta aura, ni mai iya taimakawa ne. Kar ka manta, zan fa iya aure da Bilkisu. Ya kamata ka gane wannan.
Gaskiya ne. A da duk iya ƙoƙarin da za ka yi, ka yi mata, amma a halin da ake ciki yanzu matata ce. Kuma ni ne a haƙu da dukkanin wani abu nata da ya taso in ɗauki nauyin shi.
To abin da nake so da kai, don Allah da Annabi, tun kafin mu zo mu samu matsala, domin dai ka gani bana haurawa ina shiga cikin al'amuran iyalanka. To kai ma ya kamata ka tsaya akan layin da kake. Idan ka wuce fa inda kake a halin yanzu, to ka wuce gona da iri, kuma za mu iya samun saɓani.
Ibrahim, da kai da Buhari da Mariganyi dukkan ku ‘ya'yana ne. Don haka ina so in jawo hankalinka kan maganar zamantakewar da kake da kai da iyalinka. Ba wai don ni na haihi Bilkisu ba, sai don zamantakewar ka da kai da Buhari da alaƙa ku da ke tsakaninku da kai da Buhari. Ka fahimta? Ina roƙonka ka janye duk wata gaba ko damuwa wadda take tsakaninka da abokinka. Duk abin da zai yi, zai yi shi ne domin ganin kai da iyalinka kun samu makoma mai kyau.
Baba, Buhari fa ya wuce gona da iri akan wannan sabgar tamu.
Idan ya wuce gona da iri, ai watakila ƙofa ya samu. Mai yiwuwa da ka yi wa gidanka kyakkyawar riƙo, da hakan bata faru ba. Jiben da ke kyauta Bilkisu yanzu. Don haka babban maganin wannan matsale, ka mai da hankali ka kyautata wa iyalinka.
Shin ita Bilkisun ce ta ce ba na kyautata mata?
Ko da bata faɗa ba, me ya kawo habba har yayin yunƙurin kyautata mata? Ai na ƙasa aka samu watakila daga wurinka. Dalili kenan da ya sa ka ga ina son ka je kai tunani domin ka gyara zamantakewar ku. Ni yanzu abin da zan ce kawai Allah ya muku albarka, kuma Allah ya kyauta. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya kyauta.
Amma dai
Ni ma ban ce ka je ka hukunta matarka ba akan wannan magana. Na kirawo ka ne da kyakkyawan niyya domin ina tunanin za ku je ku fahimci juna tsakaninka da matarka.
Kada ki damu baba. Ni ma na san matakin da zan ɗauka wanda irin wannan a nan gaba ba ta ƙara faruwa ba.
To shikenan, na gode, sai an jima, ka gaida gida.
Tana ina? Wato na fahimce ki. Ta fatar baki ba za a iya gyara ki ba. Sai an sa hannu. Ko? Ba mu samu da ke ba?
Dan Allah ka yi
Ba ki samu da ke ba?
Jama'ar Allah ku taimake ni, zai kashe ni.
Daga yau sai yau. Gobe ma idan aka ce ki je ki faɗi sirrin gidanki, za ki je ki faɗa, ni kuma za ki ga yadda zan sake miki.
Cikin da ke jikinta ya ɓare, kuma akwai buƙatar a yi mata wankin ciki. Saboda juna biyun da ke cikin nata bai gama zubewa ba. Idan har aka barta a haka, zai iya cutar da ita nan gaba.
Wato doctor, duk abin da ya kama a yi mata, a yi mata, ni zan ɗau nauyin ka.
Shikenan, sai dai zuwa gobe idan ɗan jikin nata ya ɗan ƙara ƙwari haka, insha Allah sai a aikin. Ba matsala insha Allah. Wallah.
A gaskiya Umma, Ibrahim ya nuna cewa shi mahaukaci ne, kuma bai kamata a bar wannan maganar a haka ba. Wannan rashin imani da me ya kama?
Kuma wallahi ni ban ma faɗa masa ba cewar ta kawo ƙararsa.
To amma Umma, ko ma me ta yi masa, ai bai kamata ya mata irin wannan dukan haka ba. Jibi fa da ya lahanta ta. Allah ya isa, Allah ya bi miki hakkinki a ɗin Bilkisu.
Ni dai fata na Allah ya bata lafiya. Kai kuma Buhari, abin da kake yi min Allah ya saka maka da alheri yanda ka riƙe zumunci. Allah ya ƙara taimaka maka kai ma.
Wato kin san wani abu ne a halin da ake ciki yanzu. Gaskiya ba za mu iya sanin me ya faru tsakaninsu ba sai ta farfaɗo tukuna mun ji ta bakinta. Sannan kuma shi ma mun ji ta bakin shi.
Mun gode kawo ɗaune da kake. Allah ya biya ka. Kadiba ga a cikin yanayin nan da ake ciki da halin da yarinyar nan take ciki saboda rashin tunani irin na Ibrahim. Wai a lokacin ya aiko mata takardar saki.
Wato Bilkisu, a zahirin gaskiya yanzu abin da muke buƙata da ke shine ki sanar da mu hakikanin abin da ya faru har Ibrahim ya aikata miki wannan abin da ya yi.
Wallahi ban san abin da na yi masa ba. Kawai ina cikin ɗaki ina kwalliya sai ya shigo ya rufe ni da duka. Babu irin magiyar da ban masa ba amma idanunsa suka rufe. Jama'ar annabi ku taimake ni zai kashe ni.
Daga yau sai yau. Gobe ma idan aka ce ki je ki faɗi sirrin gidanki, za ki je ki faɗa, ni kuma za ki ga yadda zan sake miki.
To, kun ga bai bani dama in san laifin da na aikata a gare shi ba.
Gaskiya ne, saboda jiya na kirawo shi, ne mashi nasiha irin kan zaman da kuke yi da shi. To wannan ina jin shine abin da ya jaza miki wannan duka.
Baba, a zahirin gaskiya abin nan da ya faru abu ne mai matuƙar baƙin ciki. Amma da Allah ku yi haƙuri saboda ni na jawo muku.
Haba Buhari, ya za a yi ka ɗaura ma kanka lahin da ba naka ba?
Saboda idan ba za ku manta ba, a da tun can baya. Alaikum salam. Ya mutum?
Eh, sai na ji kana na ce to Allah ya sa da lafiya.
Wallahi ka dai gama aikin ko?
Na gama.
Yawwa.
In ce dai lafiya.
Ina so ka raka ni wani guri ne. Akwai wani abokina ne wadda ya riga dai ya rasu. Shi da mutumin farko da ya fara ɗora ni akan hanyar samun kwangila. To gaskiya na yi alƙawarin ba zan manta mahaifiyarsa da kuma 'yan uwan shi ba. Shi ne yake so ka raka ni gidansu.
To Buhari, in banda abin ka wannan ai aikin lada ne, ba a sanyin jiki, tashi za ka yi mu tafi.
Shikenan, bari in tafi na.
Tafiyar nan ka ɗau kwana.
Wallahi baba, ai ba dan kwana matsamani in dawo ba sai ki saboda zan ga hannu.
Allah ya maka albarka.
Awa.
Salamu alaikum. Sannun ku da zuwa.
Bilkisu, sannu.
Yawwa, ina yini?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Ya makaranta kuma?
Wallahi makaranta alhamdulillah mun ma gama kwanan nan.
Ina fatan ne za a ci gaba ko?
Eh, ina son in ci gaba insha Allah.
Haka yi.
Ni dai ba ni son magana karatun nan. Ni dai ki a dai samu Allah ya hido miki miji na gari kawai ki aure.
Saboda me?
Allah sarki. Tun lokacin da marigayi ya rasu, ba mu da wani mai ɗaukar nauyin mu sai dai kai da kake ɗaukar nauyin mu. Ka gani to ina kuma magana cewa a zo a ci gaba da wani karatu.
Ai baba, kake da ko da a ce ta samu makaranta in dai akwai wani abu ko ma da ake buƙata ai zan iya mata.
Buhari, yarinya kamar wannan, ai har auren.
To ka gani.
Ni dai na son ta hidda da miji. Amma kuma in karatun ya zama alheri to Allah ya tabbatar mata.
To mu za mu koma.
To ko miji ko makarantar duk wanda ya samu dai Allah ya tabbatar da alheri.
Amma ga wani.
Ga wannan hajiya a ƙara.
To Allah ya saka da alheri.
Eh, wannan kuma kika ce ko?
Wannan ɗawainiya haka da wata wahala.
Eh, wannan aba bulki.
To Allah ya saka da alheri. An gode.
To za mu koma.
An gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. To na gode, Allah ya muku albarka.
Mun gode.
Allah ya tsare, na gode.
Allah ya raya yara. Allah ya raya yara.
Amin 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 amin, na gode. Allah ya muku albarka.
Ya miki.
To shi kenan.
A gaya mata mun tafi.
Hai. Wai mutumin lafiya kuwa? Ina ga jikinka ne tun da zai yi sanyi.
Wato Buhari, na fa gama tar aure. Ina mai tabbatar maka wannan tafiyar da muka yi saboda ni aka yi ta.
Wai kana nufi a gidan da muka baro?
Ƙwarai kuwa.
Da Allah da gaske kake?
Wallahi da gaske nake.
A to gaskiya inda da gaske kake, zan yi wa mahaifiyar magana. Insha Allah na san ba matsala.
To da Allah ina roƙon arzikinka. Dan Allah dan Annabi ka gaggauta ka neman mun dauri.
Kai ni matsala ta da kai ka cika zabuwa wallahi.
Ai na san ka ne, sai ka shiga wasu abubuwa.
To ba damuwa. Mu je na yi mata magana. Kaka damu.
Buhari, me ka sani game da halayensa?
To a zahirin gaskiya dai Hajiya, abokina ne tun muna ƙanana tare muka taso da shi. Ba abin da ban sani game da halayensa ba, halayensa na gari ne. Domin ko da a gidan mai ke neman aure ni mai iya bashi ne. Yayi ne yayi aure tun kafin ma in yi, to Allah ne da bai kaddara ba sai yanzu.
Gaskiya ne. To ai kai ma Buhari nan gidanku ne. Saboda ku je ku tuntuɓi yarinya. In ta amince ai Allah ya sa alheri.
Amin amin Hajiya.
Allah kuma ya jagoranci.
Amin, Allah sa dace.
Wato Aisha, kin san abin da nake so da ke? So nake ki je gidan mutuniyar. Ki tsara min ita. Ki je ki min sharar fage.
Ka san kuma za haka kuke, da zarar kuka ga mace a waje sai ku yi ta rawar jiki, amma tana shiga gida a mayar da ita tamkar shara.
Bari in gaya miki wani abu, ba irin mu ne suke wannan abun ba.
Allah ya sa.
Kin san babarta. Kawai ta ce in dai ta yarda da ni to an gama. Shi yasa nake son ki nuna min taki basira.
Kai aure ne muna cikin insha Allah.
Mutum yana ta zuba ko?
Ai sharar fage yake so a fara yi masa.
Ai ka san mutumin na yarda da ita. Ko tun lokacin da nake raka kawai. Shi yasa nake son ta je ta yi min wani abu.
Shi kenan, ai ga fili ga daidai.
Abokina bana bata zarce mara kyau ba, da girma na ban yi kukan bakin ciki ba, ashe kurma bai rabe da sautin kiɗa ba.
A gaskiya Bilkisu kin yi sa'a.
Allah ko?
Sosai ma kuwa. Kai kin ga inda yake zirga-zirgar zuwa gidanmu kuwa? Duk fa dalilin amincewar ki ne ke nema.
To ya shirya ne?
A sosai ma kuwa. Ai ke kanki kin riga kin san cewa Buhari mutumin kirki ne, don haka ba yanda za a yi ya yi abota da mutumin banza.
Gaskiya ne, domin a kullum yaya marigayi yana nanata min cewa mijinki mutumin kirki ne. Kuma kin san masu hikima suna cewa idan kana so ka gane mutumin kirki to ka duba abokansa.
Haka ne.
Kin san menene? Ki faɗa masa na ce ya zo.
Da gaske? Zan kuje mishi da babban albishir kenan.
Za ki wuce?
Zan wuce.
Shikenan sai na zo.
Ko ba matsala.
To, na ji, kai Ibrahim, a haƙiƙanin gaskiya baka da gaskiya a cikin lamarin nan. Ba wai ma matarka ba, hatta Buhari ka zalunce shi a cikin lamarin nan. Don haka ko kaɗan ba zan goyi bayan ka ba, ko ƙanƙani.
Malam, na yadda na aikata kuskure a baya, amma a shirye nake in gyara. Ka a ɗan bani dama. Kuma malam, ko da za a yi mun hukunci, ai bai kamata a mun hukunci ko azaba da wannan bawan Allah ya auri matata ba. Wannan ɗanyen hukunci ne mutlaka. Ko da Bilkisu ba ta dawo gidana ba, to ni dai abin da bana so malam, wannan ya aure ta, za a samun ciwo wallahi tallahi.
To kai ka ji abin da yake cewa.
Allah gafarta malam. Ni ne mutumin da na fi dacewa in aure Bilkisu.
Kut!
Ba don komai ba saboda ba zan manta yadda muka yi da yayanta marigayi Sani ba.
Ina so ka sa a ranka na wuce matsayin aboki a gare ka, na zamto amininka.
Wannan haka yake.
Kamar yadda na riƙe hannunka, ina so ka riƙe bayana, ko da bayan bana nan. Ina so ka riƙe mahaifiyata da ƙanwata. Ba na so su yi maraici na. Zan so ka maye gurbi na. Dan Allah, dan Annabi.
Karka damu, Sani. In Allah ya yarda za ka rayu. Idan kuma har an samu saɓanin haka, Allah ya ikonsa. Na maka alƙawarin cewa zan mai gurbinka a gidanku. Insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari, idan da a ce baka da aure, zan so a ce ka zauna da Bilkisu, saboda Bilkisu mutumiyar kirki ce, ga ta da haƙuri. Zan so a ce mutum kamar kai ya riƙe ta a matsayin matan shi. Ba ni so a zalunce ta ko kaɗan, saboda wasu lokuta idan mutane suka ga mutum ya fiye shiru-shiru, sai su dinga zaluntar shi.
Kaga, kar ka damu Sani. Insha Allah na yi ma alƙawari. Zan auri Bilkisu. Kuma ko da hakan bai samu yiwuwa ba, zan nemo mata managarci kamata.
Godiya ya tabbata ga Allah. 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 Sai dai ba zan so a ce kawo Aisha kishiya ba.
Haba, abin da kai da abinka ai Bilkisu ba za ta taɓa zama kishiya ga Aisha ba. Sai dai abokin zama. Sani ya rasu da ƙwarin gwiwa cewa ni zan zama garkuwar gidansu. A kan me zan yi ƙasa a gwiwa? Ƙanwanan tashi marainiya ce, sannan kuma mahaifiyarsu ba ta da ƙarfi. Idan har yau Ibrahim ya saki Bilkisu ba tare da laifin tsaye ko na zaune ba, me yasa yanzu yake so ya dawo da ita? Ya koma hannun sanada? Gaskiya ina ganin ban mata adalci ba idan har na bata ta koma inda za a ci gaba da zaluntar ta. Saboda meye matsayin ni alƙawarin da na ɗauka kafin iyayenta ya rasu.
Wannan gaskiya ne ba.
Allah ya malam, kar ka da shi, mutum ne mai daɗin baki. Kar ka da shi, na shiga ruɗu ne a baya.
Wani abin sai bayan mun yi aure.
Salma kenan, ai ba san wani abu ba. Ni ganin nake ma lokacin nan yayi tsawo, wani lokacin ji nake kamar a ce zan iya jawo shi da hannuna ya dawo kusa.
Amma ai ba za ka more sosai.
Kamar ya ba?
Saboda matarka.
Matata kuma? Ban gane ba.
Ni fa a gaskiya nake gaya maka cewa ba zan zauna gida ɗaya da kishiya ba. Saboda ba za ta taɓa barin mu mu saki yanda ya kamata ba. Ballantana ka ji daɗin zama da ni yanda kake buƙata. Don haka ko ka gina min nawa gida, ko kuma ka haƙura har lokacin da za ka iya gina min nawa sannan mu yi aure.
To kin ga batun magana gida da ke. Yanzu na ɗauko gini, daɗewa za a yi ba mu yi bikin mu ba. Batun maganar mata kuma ki kwantar da hankalinki, ai ni ta ma na yanke sakin ta zan yi.
Kana nufin sakinta za ka yi?
To me amfanin ta? Ya sake ta kawai.
Ni dai ban ce ka sake matarka.
Dama ai ba ki kika ce sake ta ba, amma ta cancanci sakin ne. Tuntuni.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Amarya.
Akai.
Kaga kaya da na karɓo daga gidan Hajiya Barira ɗazu.
Na me ba?
Nawa?
Har kin fara tanadin kayan sallah tun bata yi ba?
Sallah kuma? Kawai na sawa na ne, sallah kuma ai sai ta zo tukunna.
Kamar ya?
To zan zauna ne daga shekara sai shekara? Ai kai ma ka san haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma gaskiya Bilki ba haka take min ba, domin Bilki ba ta ma neman wata sabuwar sutura sai lokacin sallah kawai.
Balkisu ka ce, ni kuma sunana Salma. Idan baka siya min tufafi ba da me kake son in dinga yi maka kwalliya? Ko so kake in lalace kamar yadda ita ma ta lalace ba ta burge ka?
A'a, ba haka nake nufi ba, abin dai nufi Salma, amma dai.
To ni fa har sarka da ɗan kulli na karɓo na gwal bashi nake jiran ka dawo ka ba da kuɗin. Amma sai gashi kan tufafi ka da kana ta neman jan doguwar magana.
Ki kwanta ba. To Allah, abin da nake so da ke, ba na buƙatar yawan maganganu a wannan lokacin. Ki tashi mu je, in Allah ya kai mu da safe. Ko nawa ne kuɗin gaba ɗaya zan ɗauka in baki. Haba. Haba. Wallahi lokacin da Bilki tana nan ba na shiga wannan matsala.
Me kake cewa?
A ba wani abu na ce ba, kawai dai ina roƙon Allah ya sake ba mu zaman lafiya. Ko? Yawwa. Salma! Salma! Zo, zo.
Na'am, ya aka yi ne?
Kuɗi da na ajiye a cikin jakan nan, na ke sauya musu waje.
Kuɗi?
Eh.
Ni ban ga kuɗi a cikin akwatin nan ba.
Da Hausa fa nake miki maganan nan, ba wani yare nake miki ba. Na ajiye kuɗi a cikin jakan nan, ina kika sa su? Kin san ko miliyan nawa ne kuwa?
Kana nufin ka ce ni barauniya ce?
To gida daga ni sai ke, idan aka nemi abu aka rasa, wa ya kamata a tambaya?
To, daga lokacin da dai ka ajiye su baka sanar da ni ba. Ko ka gaya mani?
Ke, bari in gaya miki wani abu. Wallahi, ki fito min da kuɗi na, zan kare da yaki. Za ki fito min da shi ko ba za ki fito min da kuɗi ba?
Ni ban ɗauka kuɗinka ba.
Ina. Baki san yadda kuɗi suke a raina ba ne. Kuma wannan abin naki ya tabbatar min da cewar ƙarshen zamana da ke ya zo. Wannan shine tabbatar min da cewar Bilkisu mutunci. Kuma algata malam, na cika sharaɗin tuba, ina neman afuwa domin na tabbatar da rashin Bilkisu a gare ni asara ce ba ƙarama ba. Wallahi malam, tun da muke da ita, duk tsawon zamana da ita, ban taɓa samun wata matsala tare da ita ba. Na yi nadama ƙarara, ina kuma neman afuwa, kuma na bar kuskuren da na aikata ta hanyar rabuwa da Salma. Sannan na yi alkawarin ba zan sake komawa ga wani zunubin ba, insha Allah.
Allah gafarta malam. A zahirin gaskiya ba ni da wani buri da ya wuce in ga cewa Bilkisu tana gidan mijinta kuma tana zaune lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Ni ba wai zallan santa ba ne a raina. Hasali ma dai ina da burin aurenta ne ba don komai ba illa in ga cewa ta samu wannan gatan ya kasance ba ta yi maraicin rashin yayanta ba. Amma tunda an kawo wannan matsawar, ina ganin yanzu shawara ya rage gare ta idan ta zaɓi ta koma gidan mijinta.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, a yi min afuwa. Ina neman afuwa, a sake bani dama. Dan Allah, dan Annabi, a taimake ni. Buhari, ka dubi girman Allah da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka tausaya min, ka shiga cikin wannan al'amari, ka yi min afuwa, ka dubi girman abota da ƙauna da take tsakaninmu. In fa hali bai zo ɗaya ba, babu yadda za a yi a ce abotanmu ta zo ɗaya. Haba, Buhari.
Ibrahim, har in an samu nasarar koma Bilkisu gidanka, to yana maka nasiha da ka ji tsoron Allah.
Kai, wallahi tallahi zan ji, wallahi ni fa na yi nadama fa, wallahi zan ji sau da kafa, wallahi zan riƙe ta. Tsoron Allah zan ji.
Ka girmama abin da ka bari a baya, domin ka tuna manzo sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallama
ya ce shine mafifici cikin ku, shine wanda ya fi kyautata ma iyalinsa, wanda wannan shine karge a baya har hakan ya faru. Kuma ka sani ya ce shine mafifici, kuma haka yake har a wurin Allah a cikin mazaje, domin na fi kowa kyautata ma iyalina. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallama kenan fa Ibrahim, wanda Allah ya fi ƙauna fiye da kowane halitta, wanda ya fi kowa kuma san Allah, ya faɗi haka. Ina ga ku da mu bayinsa masu koyi da shi.
Insha Allah, bi iznillahi ta'ala, ba zan sake ba da kunya ba.
Dan Allah dan Annabi. Idan ba so kuke ku kashe ni ba, kada ku ba da shawarar komawa ta gidansa.
Bilkisu, zauna ki saurari bayanin da zan miki. A dama na yi tsammanin wannan turjiyar, abin da yasa na ce kenan ya kamata gaba ɗayan mu haɗu saboda mu tattauna. Abota dai ita ta kai ni da Sani har muka zama aminan juna. Haka zalika ita abotan nan dai ita ta kai mu da Ibrahim har muka zama aminai. Idan kuma wani daga cikin ya yi butulci ga ɗan uwansa, to fa Allah ba zai ƙyale shi ba. Bilkisu, hasali ni ne mutumin da na same ki na sanar da ke cewa ki amince ki auri Ibrahim in Allah yadda babu wata mishkila. Lokacin ko da kuka fara samun matsala da shi har abin ya kai ga ya sake ki, ban bari kin tozarta ba. Hasali ma dalilin da yasa kenan na yi yunƙurin zan aure ki, saboda in ga cewa wata biki shiga wani hali ko wani yanayi na damuwa ba. To a yanzu ma ni ne dai na sake dawowa, ina roƙon ku gaba ɗaya da ku amince a yafe wa abokina Ibrahim ta hanyar Bilkisu ta koma gidan shi. Ina tabbatar muku da cewa wato duk mutumin da ya dogaro da Allah wajen aiwatar da koma menene, to Allah zai taimake shi a cikin wani al'amarin. Yau ko da wuta ka fada, in dai da Allah a ranka, to Allah ne zai cece ka daga cikin wannan wutar da ka fada. Kai ko abokina, ka ga dai abubuwan da aka fuskanta, matsalolin da aka shiga da sauransu. Babu irin magiyar da baka yi, babu irin halin da baka shiga ba. To idan ka ƙara bani kunya akan alƙawarin da ka ɗauka yanzu, to ka sani fa Allah ba zai ƙyale ka ba, sannan ita kuma Bilkisu ba za ta tozarta ba.
Insha Allah na ɗauki alƙawarin ba zan sake yadda hakan ta sake faruwa ba. Kuma Bilkisu, abin da nake so in gaya miki, ina roƙon ki arziki a bainar jama'a da kuma sirrin da yake cikin zukatan ma'abota ƙauna. Ki yafe mini, ki koma gidana mu sake gina sabuwar rayuwa. Ina mai tabbatar miki na gama gano kuskure na wanda na aikata a baya. Baba, a yafe mini, ba zan sake yadda hakan ta sake faruwa ba, ba kuma zan sake yadda in ba Buhari kunya ba.
Ni yanzu ba ni da abin da zan ce, sai dai in ce Allah ya baku haƙuri, Allah kuma ya baku zaman lahiya. Domin yanzu ni babu wata buƙata wadda Buhari zai zo da ita a cikin gidan nan wadda ba zan biya mai buƙata ba. Don haka ga Bilkisu nan, ka riƙe ta tsakaninka da Allah, in ka zalunce ta kai da mahaliccinmu. Kuma Allah ba ku zaman lafiya. Ke kuma Buhari tamkar uba yake a gare ki, ya zama wajibi gare ki yi mashi biyayya.
Mun gode, na gode. Godiya miki.
Ki kwantar da hankalinki, ki koma ɗakinki, ko ni ma nawa hankalin zai kwanta. Domin kin san kishi da mutum mai haƙuri irin ki wuya zai yi wallahi.
To ai ina ga yanzu sai mu tashi mu ba su guri ko?
Lallai kam.
A so muke mu ba su soyayya ne. Bismillah, mu je.
Ba kar kai nisa ba.
A'a, ni dai ga matata nan mun yi nan haka. Mu je.
Bilkisu kenan. Wato kin ga Nafisa har kin sa ma ta fara manta da ni ko?
Kai kanka ka fara manta da ita.
Ha, ya za in manta da ku? Da Allah ki bar wannan zancen. Ni fa na zaƙu kawai so nake in ji furuci na afuwa a bakinki.
Ubangiji Allah ya ƙara kare mu kuma ya bar mu tare. Har cikin raina kuwa nake faɗi, domin yaya Buhari tamkar uba yake a gare ni.
Gaskiya Buhari ya zama cikakken aboki wanda har abada ba zan manta da shi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina roƙon Allah kar Allah ya kawo wani dalili da zan sake bashi kunya.
Amin summa amin.
Kake ta sharan hawaye da shakuwa da jurewa da mukar tagwaye. Tun muna kanana har muka zama iyaye, wataran farin ciki, wataran har miyo hawaye, harshe haƙuri, wataran ƙwalla ta yau kwaranye. Na gan mai tara mai zai hana ban yi farin ciki ba. Abokina bana bata zarce bara kyau ba, da girma na manya kukan bakin ciki ba, ashe kurma bai rabe da sautin kiɗa ba. Abokina bana bata zarce bara kyau ba, da girma na manya kukan bakin ciki ba, ashe kurma bai rabe da sautin kiɗa ba. Ina yi kuka kai kake ta sharan hawaye, da shakuwa da jurewa tamkar tagwaye. Tun muna kanana har muka zama iyaye, wataran farin ciki, wataran har miyo hawaye, harshe haƙuri, wataran ƙwalla ta yau kwaranye. Na gan mai tara mai zai hana ban yi farin ciki ba. Abokina bana bata zarce bara kyau ba,